Barka da zuwa Al'ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da alaman ƙaraurawa.
Ƙasar Saudiya, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, suka tsaya tsayuwar daka wajen ganin an kare haramin nan, an ba shi kariya. Ka je ka ga yadda aka kyautata wurin, ka ga aka gina masallaci na zamani, ake tsabtace shi. Gabannin ka aibata su, ka kaddara masallacin Afirka aka yi shi, ya za mu yi mu kare shi? Ta ya za mu yi maintaining ɗinsa? Budget ɗin maintaining masallacin harami ya fi budget ɗin ƙasashe da dama a duniya. Amma a yanzu kana zaune, ba ka yi sallah akan lokaci ba, ba ka da haddan izu ɗaya a cikin Ƙur'ani, kuma wallahi mai ɗan wake ma tana bin ka bashin kusan 17,000, ta yi Allah isa ta gaji. Wai sai a zauna wai da kai ake zagin ƙasar Saudi Arabia ka amince, wai sai a ce wa mutanen maza ne, kuma kai ka yarda, amma kai kuma haka na ƙwarai ne. Ka je ka biya bashin ɗan wake gabanin ka zo ka yi musu. Shugabannin ƙasar Saudi Arabia ba annaba ba ne, ba manzanni ba ne, suna daidai, suna kuskure, amma babu kokonto alkhairan su yayi kurakuran fintinkau. Kuma ya dace mu a hidimar da suke wa waɗannan masallatai masu alfarma da aikin hajji da umra, in mun ga kuskuren mu roki Allah ya sa su gyara ne, ba mu aibata su ba, saboda ba annabawa ba ne, ba mala'iku ba ne, ba manzanni ba ne, mutane ne a irin zamani irin namu. Kuma shaidan ya fi buƙatar su fiye da yake buƙatar mu. Saboda me? Saboda su suke kula da alƙiblar musulmai na duniya gaba ɗaya. So da haka kar ya zama ɗabi'ar ka shine wai aibata shugabannin musulmai a duniya. Musulmai na ƙwarai ba har ƙasar irin wannan ba, saboda akwai siyasar makiya musulunci, sai su riƙa shigo da masu rubuce-rubuce da turanci. Don me? Don a nuna maka waɗannan su maciya amana ne, an haɗa kai da su an cuci addini, an yi kaza da kaza. Sai ka ga a haka wani musulmin da bai fahimci addini ba, shi a ƙur'anin bai haddace izu ɗaya ba, kuma bai taɓa sayan ƙur'ani ko rana ɗaya fansa ya bayar da sadaka ba, amma zai zauna da shi ake zagin su. Yanzu ba Sarki Fahad shi yasa fa aka rubuta wannan ƙur'ani da muke gani, ɗan Madina mai karawa da aya, aka raba. Bugawan farko da ya mu'assasa ta buga ƙur'ani a Madina, kofi miliyan 50 aka buga aka raba a duniya fi sabilillahi. Miliyan 50, kofi ɗaiɗai miliyan 50 aka buga, kuma har yanzu wajen buga ƙur'anin yana nan. Kuma kowa a cikin ku yanzu ya fi son ƙur'ani ɗan Madina. Aka fara tun daga karatu na Hafs, aka zo aka yi na Warsh, haka ake ta yin su. Yanzu da Allah, ko akan wannan hidimar wa ƙur'ani kadai da ake preserving ɗin ƙur'ani, ake sauwaƙa mana ingantaccen rubutu, bai dace mu gode Allah ba? Wanda ya rubuta ƙur'ani ɗin yana nan, asali ba ɗan ƙasar ba ne, ina ji a tarihi ɗan Siriya ne shi ya rubuta. Akan wannan suka ɗauko shi, suka dawo da shi ƙasar, suka ajiye shi. Wanda ya zana masallacin haramin Makka da Madina aka gyara shi, ɗan Misira ne. A biya shi kuɗi, ya ce baya buƙatan kuɗi. Haka ya ta hidima a kammala. Shi ma aka ce zai zauna hidimar da yake wa addini. Ba abin da ba su yi na hidima wa addini. 'Yan Najeriya nawa aka kai su jami'ar musulunci suka yi karatu kyauta, tun daga digiri zuwa magister zuwa PhD? 'Yan Najeriya su je su ana ba su allowances, wani a ba su gidan zama, wani a kai su da iyalansu duka fi sabilillahi don su karanta addini, su zo ƙasashen duniya su karantar. Amma kana zaune baka taɓa musulunci gatan ₦10,000 ba, amma wai duk sharrin Saudiya kai ne gaba wajen fada, wai ka ce wai sun ci amanan addini. Kai me kai wa addinin? Haba, muna zaune sai surutu babu aiki. Wasu suna aiki kana musu hisabi. An taɓa yi wa addini aiki da surutu? Ai ina gaya muku, ba a kada mai aikin alheri da surutu. Ana kalubalantar mai aikin alheri ne da aikin da ya fi nasa. Kai ka zo kai musulunci aikin da ya fi nasu mana. To da wannan shi ne sai ka kalubalance su. Haka ne, 'yan adam ne, za su yi dare, za su yi kuskure, wannan babu kokonto, babu wanda yake. Amma abin da muke so gane shine suna da alkhairai da dama, kuma kuskuren nan insaniya ce, haka Allah ya halicce mu. Kuma haƙƙinka ne don hidimar da suke wa addini da amanar da Allah ya ba su na haramai, mu tsaya tsayuwar daka mu tabbatar da mun roƙi Allah ya takaita kurakuransu. Idan ma sun yi kuskuren, mu roƙi Allah kada Allah ya sa mu gani. Imamun Nawawi rahmatullahi alai ya ce da idan za mu je karatun addini, sai mun je kasuwa mun yi dako, a ɗan ba mu kuɗi, sai mu yi sadaka da kuɗin, ba fa mu ci abinci ba, mu yi sadaka da kuɗin, sai mu riƙa tawassuli da wannan sadakar cewa ya Allah, wanda suke wa addini hidima, suke karantar da mu, in sun yi kuskure, Allah ta'ala ka sa kar mu ga kuskurensu, kuma Allah ka yafe musu. Su fa magabata na ƙwarai, kuskuren shugabanninsu da malamansu suke roƙon kada Allah ma ya sa su gani, har suke dako suke sadaka. Mu kuma muna kasa kunne mu ji sharrin da za a yi wa shugabannin addini mu dorar.
Wani abun ma da za a aibata su ba gaskiya ba ne, amma kana zaune a Najeriya, babu abin da ka taɓa yi wa musulunci, ka addinin baka karanta ba, haƙƙin Allah ma na sallah akan lokaci ba ka yin ta, iyalinka ka ci amanarta, ka dake ta, wata ma ka gurɗata, duk anguwarku ba wanda baya bin ka bashi, har mai yan tsami tana bin ka bashi, mai masa na bin ka bashi, mai dan wake na bin ka bashi, mai sayar da fiwa wata yana bin ka bashi, dan acaban anguwan yana bin ka bashi, kuma duk anguwar Allah isa ake maka. Kuma ka zo ka zauna teburin mai shayi ka ce wai ai shugabannin Saudiya sun lalace. Kai kuma kai me? Ba haka ake yi ba a yanzu? Don Allah, wai wanda ke rayuwa a ƙasar mu a yanzu da duk kalubalen da muke ciki, ƙalubale na addini, wai kai kake ganin laifin su kadai? Me yasa ba za ka gana ka ba? In ma ganin laifin ne mana, ni Isa in zauna in duba laifina, aran ma ya duba nasa, kai ka duba naka. Allah ta'ala ya yafe wa shugabannin Saudiya kurakuransu, daidai ɗinsu Allah ta'ala ya karɓa ya ba su lada ninkin ba ninki. Hidima da suke yi wa addini a masallatai masu alfarma, masu zuwa aikin hajji da masu zuwa umra, da irin ɗaliban da suke kwasa a duniya ana karantar da su a jami'ar musulunci ta Madina, Jami'atu Ummul Qura. Yanzu hatta masu karanta ICT, engineering, duk ana ɗiban su a kai Saudiya yanzu fi sabilillahi. Kuma duk karatun fa na me ake? Na sabil ne fa, bulus ne. In ka je komai baka za a yi, duk abin da baka sani ba haka za a baka. Wani ɗalibi abin da ake bashi na allowances idan ya tafi karatu, musamman King Fahd University of Petroleum and Mineral da take Dammam, wani abin da za a bashi yana ɗalibi ya je karatu, idan yana nan Najeriya yana GA ko assistant lecturer, allowance ɗinsa tun ya fi albashinsa a nan. Kuma duka an masa gata ya yi karatun ya dawo ƙasar ka, amma duk da kana zaune kana zagin masu wannan, kuma duk alkhairansu baka gani ba. Yanzu maintenance masallacin Annuri yayi muke fama da shi, DJ yana nan, shi zai gaya muku. Wannan masallacin kawai mu yi salloli biyar, a yi juma'a, a yi tarawih, tahajjud, mu yi tafsiri, a yi ta'alimat, yayi ake yi? Karamin aiki ne? In muka gaya maka albashin da ake biya da aka yi outsourcing na maintenance na masallacin nan, ya ishe ka mamaki. Yanzu nan extension muke yi na masallaci da makaranta, don masallacin akwai makaranta, akwai kula da sabbin musulunta, akwai harkokin marayu, akwai karantar da yara, akwai secondary, akwai primary da makamantansu. Yanzu extension muke a nan. Shekara nawa ana yi? Mun shiga na uku. Duk da zai wahala haga masallacin da ake damuwa da shi irin nan, amma har yanzu ba mu kammala ba. Naira biliyan 4 muke nema mu gama aikin, har yanzu ba a samu ba. Kuma yanzu an kashe sama da extension din, an kashe sama da naira biliyan 2. To yanzu hakan da ake, wanda zai ce masallacin kuma shi ko bai taɓa ba da naira 20 ba addini. Eh, masallacin muke yi, ɗakin Allah ne, ɗakin Allah ne. A Abuja akwai masu gidajen biliyoyi, su ba kai magana ba sai ɗakin Allah za ka yi. Eh, mun yin ɗakin Allah ne. Kai in ban kace ba mu iya ba, kai ka je ka hada naka kai. In ka gina abin da ya dace, sai ka zo ka ce mana ga yadda ake yi, sai mu koya. Amma mu wannan din muke, mu shine priority mu. Kuma ba sallah kare muke ba, mu a nan wurin masallacin matsayinsa ya fi jami'a, haka muke ganin sa, saboda shi dafa duka ne, komai multipurpose ne, komai a nan ba abin da ba ma yi. Muna da department a nan kaca-kaca. Eh, gabanin ka ce masallacin, eh, masallacin mu shi muke yi wa. Kai ma ka je kai wanda kake so. In ka ce ba mu iya ba, sai mu ce eh, mun yadda ba mu iya ba, je ka gina. In ka gina, sai ka zo ka koya mana. Haka ake harkan addini. Ba wai ka je ka zauna naira 20 ba za ka yi bayarwa ba, kuma wasu na yi kana musu hisabi. Mu ba haka muke so ba, aiki muke so ka yi. Mu muna kwatanta dan abin da za mu iya, ko muna roƙon Allah ya karɓa ba dan halin mu ba. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Gobe za a tashi akan aya ta 96, don tafsirin ta ba zai yi ba a ran ma. Gobe za a sake ta insha Allah.
Ana qablakum. Nan shuha, rowa anan, wato rowa tare da kwadayi. Ga kwadayi kuma ga rowa, kamar yadda Bahaushe yake faɗa ko? Wato rowa yana daga cikin abin da ya sabbaba wa ya halaka, sabbaba halaka ga mutanen da suka gabace ku. Ne rowa ma tukunna shine hana wani falala da kai kake da shi wanda ya kamata ya amfana da kai a matsayinsa na wanda bai kai ka ƙarfi ba, kai masa rowa. Jama'a, kun fahimci abin da kyau? Shi yasa Allah yana da cikin hikiman da yasa yayi mai kuɗi, yayi talaka, yayi mai ƙarfi, yayi mai rauni.
Yayi mai kuɗi ne saboda me? Talaka ya amfana da wa? Kan ina da kuɗi, kana da kuɗi, me za a amfana da shi a wajenka? Kenan kuɗin wa za ta yi ma amfani? Talakawa ne. Inda Allah ya so da sai duk mutane ya zama masu kuɗi ko? Amma hikimarsa shine a sadda ya mai kuɗi ya yi talaka, shine talaka ya raɓi mai kuɗi ya amfana da shi. Sannan kuma a sadda ya mai ƙarfi ya mai rauni, shine mai rauni ya amfana da mai ƙarfi, shi ko mai ƙarfi ya taimaki mai rauni. An fahimta? To shine sai zan mutane ɗabi'ansu akwai rowa. Wannan rowa ita ta sabbaba ƙiyayya tsakaninmu. Kun fahimta? Kuna da Alhaji a unguwanku ya zo tsakiyar gari ya gina muku bene, ga motoci yana hawa, ga manyan kaya yana hawa, amma ba shi, amma ku ba ku san amfanin ma dukiyarsa ba. Kun fahimta? Babu wani taimako da yake muku, babu wani tallafi da yake muku na rayuwa, ba wani amfani da kuke yi da shi a matsayin shi na Alhaji wani da yake cikin unguwa. To da suka fahimci ba kuna damun su ma, sai suka yi unguwarsu daban ta masu kuɗi. An fahimta? Ta yadda talaka ba shi ba zuwa wajen. Amma me? To a wannan lokacin ne sai ga mutane suna jan haushin masu kuɗi. Suna jan haushin su saboda ba sa taimaka musu. Suna maka fatan bala'i ya fada maka. Saboda me? Saboda ka taimaka musu. Da 'yan fashi za su zo su shigo gidanka, kafin wani ya kawo maka ɗoki, talakawa na za su kama ɗoki. Haka ne? Idan da gobara zai kama gidanka, suwa za su zo su kashe maka kafin fire service ta zo? Talakawan da suka yi maƙwabtaka da kai. Ni na ga wannan da ido na, mai kuɗi ne sosai. Malam kawai sai gobara ta kama gidansa. Har aka kashe wutan nan fire service ba ta zo ba. Talakawa ne dai, wayannan talakawan ne da ake mujawara da su a unguwa, su suka dinga ɗiban ruwa a ka, suna hawa, suna zuwa suna kashe wuta, suka kashe wuta. Don kuma yanzu abin da kyau. Kuma idan ka mutu, talakawa su za su maka wankan gawa. Ba haka ba ne? Me yasa kake musu ruwa? Idan ka mutu, wanda zai haka kabarinka talaka ne ko mai kuɗi? Ba ku fahimci abin ba? Talaka ne ko mai kuɗi? Talakar shi zai haka kabarinka. Suwa za su ɗau gawanka? Talakawa ne ko masu kuɗi? Ko abokanka masu kuɗi sun zo suna gefe haka, haka za ka su yi da hannu. Wala ba su matso kusa da gawanka ba. Kuma batun magana ma su zo su maka wanka ƙarya kake yi. Talakawan nan dai su za a nemo su ma wanka, su za a nemo su gina ma kabari, su za a nemo su sama da kafani, su za a nemo su zo su tara a kan kabarinka su maka addu'a. So saboda haka kaga ashe talakawa suna da wa? Suna da rana. Suna da rana. To amma sai ya ga mutum ɗan abin da ya kamata yi don ya tallafi rayuwarsu, ya kawo musu mafita, ya taimake su, ya rage musu raɗaɗin talauci da damuwar rayuwa, sai ga ya gagara. Illa iyaka ƙoƙarinsa sai azumi ya yi ya raba muku koko da siga. Shikenan. Amma duk wani abu da ya shafi tallafin rayuwa, wani ba ruwan shi da ku. Amma a san da ya koma ga mahaliccinsa kuma ku ne gatansa. Ya kamata mutane su riƙa duba wannan. Da haka rowa masifa ce. Tana daga cikin abin da ya sabbaba hallaka ga waɗanda suka gabace ku. Sai yake cewa me? Hamalahum ala an safaku dima'ahum, har sai da kai su zuwa ga suka ɗau mataki wajen zubar da jinanan junansu. Tunda yanzu baka taimako, su ne za su zama 'yan fashin da za su zo gidanka su maka fashi. Tunda baka taimako, su ne za su zo su yi ƙoƙari su ga sun sassace maka kayanka, ɗan janareton da ka aje, ɗan waye-waye da ka aje su sace. Amma idan ka zamanto mai taimakon su, to ba ma zuwa unguwan a ɗaga ma yatsa.
Domin ka zama talakawan naka ne. Shi yasa yana daga cikin abin da annabi ya so, ya ce Allah ka sa babu waɗanda annabi ya fi so irin talakawa. Kuma cikinsu yake rayuwa, baya rabo da su, domin su ne asalin 'yan uwan nasa. Domin rayuwa irin tabariki ta masu kuɗi rayuwa ce wata ke ɗauke da ƙalubale da yawa. Amma ka shigo cikin talakawa kana kallon mutane suna amfana da kai, kana amfana da su, shine rayuwa. Yasa sada za ga mutum ya fito harkar siyasa, ku za ku zo ku cincina shi ku ba shi ƙuri'a, da cikin ku yake zama, tare kuke, talaka ne dan uwanku. A sanda yanzu ya zo ya ba aka ba shi ƙuri'a, daga nan kuma kun daina ganinsa. Da ƙasar nan an so a ɗau wata mataki game da 'yan majalisun ƙasar nan, abu ya ƙi yiwuwa. Shine cewa kowane ɗan majalisa zai daina zama a Abuja, ya zauna a ƙauyensu domin ya riƙa jin damuwar mutanen ƙauyensu. Ah, to inda za a yi haka yana an samu mafita ai. Amma duk wanda aka zaba sai gudu ya taho ina